إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم ارزقنا الإخلاص والقبول في القول والعمل. السلام عليكم ورحمة الله. Yau Asabar, 6 ga watan Rabi'ul Awwal, hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yau 1447, wanda ya daidai da 30 a watan August 2025 na miladiya. Wannan shine majalisinmu na 14 cikin karatunmu na Talkhis Tamhid cikin 5 of 5 a Masjid Ali bin Abi Talib muke gabatar da karatunmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sauwaka mana karatu da fahimta. Na'am. Mutum ya yi laifi yana kallon ka, kai me yasa kana dariya? Kai, ka san laifin da kai yayi. Me kai? Ka gani, ya zo ba littafi. Tun da ya buɗe waya yana kallon na, kai ma kar ka sake zuwa da tablet ɗin kan nan. In ka zo da shi, kada wanda ya zo ba takarda nan gaba. Ba ma so mu ga mutum ba takarda nan, ba wa'azi muke yi ba. Ya rajul, anta tukarriru nafsak,
keep on repeating yourself.
Limadha ya rajul?
Nasiha nake yi, usul fiqh muke karanta.
Na'am. To, saboda haka ka zo da takarda.
Zo da takarda. Allah ya ji kanmu. Na'am, darasin da ya gabata muna cikin tattauna mas'ala ta dalilantuwa maganar da ƴan Shafi'iyya suka yi ba, maganar Shafi'iyya
wurin kafa hujja ko kuma karɓan mursal na Sa'id ibn al-Musayyib kai tsaye. Wannan shine abin da muke tattauna. Satin da ya gabata mun fara tattaunawa, sai lokaci halin da muka tsaya. To, kuma kamar yadda satin da ya gabata maganar da yanzu za mu karanta asali ya kamata ya zama a hashiya ne, sai shi ma a Salisu ya kula. To, sai a nan inda yake cewa hadha alladhi dhakarahu al-musannif, wannan maganan da shi malam ya kawo na cewa mursal na Sa'id ibn al-Musayyib za a karɓa.
Inda na Sa'id ibn ko da mursal ne
al-Musayyib ne, to za a karɓa.
Laysa ala, saboda ai mun karanta, kowa wanda ya karanta shi ya mursal yana cikin hadisi
mustalahul hadith, da'if ne ko? Mursal yana cikin hadisi da'if ne, saboda akwai saqt a ciki.
Amma gashi kuma an keɓe shi Sa'id ibn Musayyib, an ce mursal ɗin shi karɓaɓɓe ne, shine abin da
sai ce malam ya faɗa laysa ala itlaqihi, ba sake ba ne ba, ba qaidi. Saboda ila annaka idza an'amta an-nazara fi kalam al-Khatib al-Baghdadi wan-Nawawi wal-Imam al-Baihaqi, in ka lura, ka duba ko kuma ka yi nazari akan maganan da Khatib al-Baghdadi yayi, shi Khatib al-Baghdadi ya kawo magana cikin al-Faqih wal Mutafaqqih da kuma al-Kifaya fi ilmi riwaya, duka ya kawo. Shi Nawawi kuma cikin at-Taqrib wa at-Taysir ya kawo magana. Haka Imam al-Baihaqi al-Madkhal ila as-Sunan al-Kubra. In ka duba maganganun su, ya tabayyanu laka jaliyan, zai bayyanu gare ka qarara. Tabayyanu laka jaliyan anna qawl ash-Shafi'iyyah bi itlaq qabul marasil Sa'id fihi nazarun, cewa ko lalle maganar da Shafi'iyya suka faɗa na mursal na Sa'id ibn al-Musayyib za a karɓa a sake babu qaidin nan, akwai abin duba. Wallazi hamala al-qa'ilina bi itlaq al-qabul, Kuma waɗanda sun ce sun faɗi cewa hadisin da Sa'id ibn al-Musayyib yayi irsali za a karɓa a sake babu kaidin nan, maganan da yasa suka faɗa haka huwa qawl Shafi'i, shine maganan da Imam Shafi'i yayi cewa yayi irsal ibn al-Musayyib indana hasanun. Mursal na Sa'id ibn al-Musayyib a gurin mu kyakkyawan isnadi ne, za mu karɓa. Kaga wannan magana a zahiri yake haka yake nuna. Shi Khatib al-Baghdadi cikin littafin shi al-Faqih wal Mutafaqqih qawl al-fariqain ya kawo maganganun bangarori guda biyu gaba ɗaya, waɗanda sun ce za a karɓa da waɗanda sun ce ba za a karɓa ba. Wa allaqa alaihi bi qawlihi, sai ta'liqi ga wannan maganan: was-sawabu, abin da yake daidai, al-wajhu athani, shine fuska ta biyu, wa huwa adamul qabul, shine rashin karɓa. Wa amma al-awwal, ganan wa amma al-awwal, amma shi na farko, falaysa bi shay'in, ba a bakin komai yake ba. Wa qala aidan, haka kuma ya sake cewa cikin littafin shi al-Kifaya: wallazi nakhtaruhu min hadhihi al-jumla, mu dai abin da za mu zaba ko kuma muka zaɓa a cikin wannan jimilan da abin da aka tattauna, annal mursala, haka ne, annal mursala ghairu maqbulin, shi mursal ba karbabbe ba ne ba. Shine sai malam ya ce wallazi yakshifu al-ghita, abin da zai buɗe maka wannan sitiran da aka rufe ɗin nan, wa yazilu sadal ishkal, kuma zai kusar da dattin wannan ishkalin, huwa qaulul Imam an-Nawawi, maganar da Imam an-Nawawi yayi cikin al-Majmu' Sharh al-Muhazzab. Imam Nawawi ai shi ma Shafi'i ne ai ko? Yana kalci wannan. Qala Shafi'i, Imam Nawawi ya ce Imam Shafi'i ke cewa ahtajju bi mursal kibari tabi'in, zan kafa hujja da mursal na manya-manyan tabi'ai, haka ne ko? Idza asnada kuma idza usnida min jihatin ukhra, haka ne ko? Idza usnida, in an yi isnadi, ma'ana an samu wata riwaya min jihatin ukhra, a wani ɓangare daban kenan, an yi isnadi, an wato danganta maganan ga wanda ya faɗa, an samu wani hanya daban, to ya ce za mu dalilantu da shi wancan mursal din saboda samun wani. Aw arsalahu, ko kuma yayi irsali, man akhadha an ghairi rijalil awwal, wadda ya karɓa ba ta hanyar mazajen farko ba, kenan wani hanya daban, mimman yuqbalu anhu al-ilm, cikin waɗanda amintattu ne gurin karɓan ilimi daga gare su. Aw wafaqa qawla ba'd ashabihi, ko kuma ya dace da maganganun wasu cikin sahabbai. Kaga wannan maganan al-Imam As-Suyuti ma tattauna cikin Alfiya. Aw afta aktharul ulama, ko kuma mafiya yawan malamai sun ba da fatawa bi muqtada, da abin da shi mursal ɗin nan ke nunawa na hukunci. To kaji inda ya ce ahtajja bi mursali kibari tabi'ina, kun tuna abin da al-Allamatul Iraqi ya faɗa ba? Haka ne ko? Masu karatun Alfiya ta Iraqi, ina ga satin da ya gabata ne muka karanta wasu maganganu na cikin mursal ɗin nan. Kaga yana yin taqiri da wasu suna taqiri da kibarut tabi'in, haka ya ce ba? Yawwa. Kaga nan wannan na faɗi haka ne saboda kyakkyawan misali ne ga abin da suka karanta. Kaga ya ce ahtajja bi mursali kibarit tabi'ina. Mun ji wannan bayanin ba? To kaga hanyoyin da wannan maganan shine alfasil, maganan da Imam An-Nawawi ya kawo. Imam Shafi'i ya ce zan karɓi mursal na manya-manya cikin tabi'ai, amma laysa ala itlaqihi. Yace idza usnida min jihatin ukhra, in an samu wani hanya daban musnad, kaji ɗaya, aw arsalahu man akhadha an ghairi rijalil awwal, ko kuma an samu wani mursal daban ba ta wannan hanyan ba, waɗannan mazajen kaf ɗin su babu a ciki, wata hanya ce daban. Kaga mursal guda biyu ne aka samu. Yace in mursal sun zama biyu ma za mu karɓa. Kaga zai zama hasanun bi ghairihi ne. Mimman yuqbalu anhu al-ilmu, shi ma amintacce wadda za a karɓa ilimi daga gare shi kenan. Aw wafaqa qawla ba'd ashabihi, ko kuma an mursal din Ya dace da maganganu ko kuma fatawan da sahabbai suka yi. Aw afta aktharul ulama bi muqtadahu, ko kuma mafiya yawan malamai sun yi fatawa da abin da shi mursal din ke kunshe da shi. To kaga wannan ya bayyana karara cewa mursal dai shi ba haka kawai ba ne zai karɓa, akwai abubuwan da yake lura. Kaga wannan shine mazhab na al-Imam Shafi'i, ba abin da ka karanta a can ba. Qala ya ce wala aqbalu mursala ghairi kibari tabi'ina. Kaji kyakkyawan misali ɗaya ma. Wala aqbalu, bazan karɓa ba, mursala ghairi kibari tabi'ina, mursal na wadda yake ba nan manyan tabi'ai ba.
Amma an ce kibaru tabi'ina ba ana nufin shekaru ba ne ba. Mutumin da mafiya yawan malaman shi sahabbai, 90% ko 80 ko 95, waɗannan su ne kibaru tabi'ina. Wala mursalahum, kai ya ce su manyan ma fa ba ma karɓan mursal ɗinsu illa bi sharti, sai da sharaɗin da muka faɗa, wa sifatin, da kuma siffan da muka siffanta. Kaga ya ce malami ne wadda za a amintu da shi a karɓa daga gare shi. Mun ji wannan bayanin? Sai ce wa yaqulu Imam al-Baihaqi, Imam Baihaqi yake cewa fi kitabi, cikin littafin sa Ma'rifatu Sunan wal Athar, الشافعي, shi Imam Shafi'i, yaqbalu, yana karɓa, marasil kibar tabi'ina, mursal
manya manyan tabi'ai, idan damma, kaga idza in damma an rasa hamzatul wasli a nan, idan damma ilaiha ma yu'akkiduha, idan damma ilaiha, in ya zo ya haɗu da ita, ma yu'akkiduha, abin da zai karfafe ta. In ci kaga wannan magana ya fita fili, ya fita fili. Wannan fa mas'ala ne yana da muhimmanci ai, haka ne, yana da matuƙar muhimmanci, yana da muhimmanci, saboda zaka je ka tarar da ita a gaba wani guri. Saboda haka ka fahimce ta a nan da kyau. In an ce mursal na Sa'id ibn Musayyib, an bincika an samu lafiyayyu, za a karɓa, lafiya za a karɓa, to ka san me ake nufi. Maganganu biyu ne a gurin, amma a gana wadda yake tatacce lafiyayyen wannan shine. Wa in kana yursilu an thiqati wa ghayrihim kal Hasan al-Basri wa Ata fala tuqbalu marasiluhu. Yace ko da shi mutum yana irsali ne daga amintattu, shin yayi irsali yana shafe mutane wanda suke amintattu ma, ba za a karɓa ba, kamar su Hasan al-Basri da Ata. Ce fala tuqbalu marasiluhu, mursal ɗinsu ba za a karɓa ba. Wa hadha qawl al-Hafiz al-Ala'i, wannan Hafiz al-Ala'i al-Kaikaldi ba shi wannan maganan cikin littafin sa Jami'ut Tahsil fi Ahkam al-Marasil. Haka kuma Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah shi ma wannan shine ra'ayin shi. To mun ji wannan bayanin ba? Na'am. Ina ga lokacin da muka karanta alfiya ta al-Imam Suyuti ba mu tsaya wani yi bayani haka ba. Haka ne ba? Haka ne. Ka san komai da lokacin shi. Kaga cikin waɗanda muka karanta alfiya Suyuti da yawa waɗanda suke muka fara tare, mun gama tare, suna nan tare da mu har yanzu. Kaga yanzu maganan nan ko mutum a wancan lokacin, amma mun yi ishara ai ko? Kaga mutum a wancan lokacin bai je ya duba ba, kaga abin ya fita fili yanzu. Sai malam ya ce al-mabhathu tasi', mabhasi na tara, khabarul wahidi, hadisi ahad, idza khalafa al-qiyas, in ya saba wa qiyasi. To a nan shi ma akwai abin duba. Saboda al-qiyas, in an ce al-qiyas, abin da al-mutabadiru ila dhihni shine qiyas illa la qiyas dalala da qiyas shabah. Haka ne ba? To in dai an ce qiyas, ana bukatan asl, ana bukatan illa, sannan ana bukatan far'a, sannan ana bukatan hukum. Arkanul qiyas. Haka ne ba? Misali a ce wiwi Haramun ne. Sai ce me hujja kan wannan? Misali fa, ce to ai akwai marisa in an sha wiwi, kenan buguwa shine marisa. To me hujjanka ne? Akwai nassi ne akan cewa shi wiwin haram ko da akwai marisa? A ce ai ya ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal rijsun min amal fajtanibuhu. Ce gashi ai khamr an haramta. To me hujjanka? Kana da nassi ne na cewa wannan khamr ɗin illan shine marisa? Kuma khamar al-aqla. Haka ne ba? Duk abin da zai rufe ƙwaƙwalwa, mutum ya zama baya cikin hayyacin shi, zai je ya shirme, to wannan abin haramun ne. Wancan illan da yasa aka haramta giya akwai shi a nan. Kaga na can shine asal, wannan wiwi shine far', illa shine marisan, hukunci shine haramci. To kaga akwai asal, akwai far' ko? Akwai qiyasi ɗaya wadda muke son mu fahimta a nan. Wato misali, shari'a ya ce wannan abin a yi. In kuma mutum bai yi ba, mantuwa ne? A'a, da gangan ne. Asali tun da an ce yi, baka yi ba, to menene? Sai mutum ya yi abin ya biya. Ko ina an ka duba mutum bai yi abu ba, to ya yi, saboda akwai umarnin yi ɗin, dole ya yi. In abin kafara kuma, to kafara zai hau kan mutum. Nan ma mun samu nasi haka. Misali, mutum ya yi rantsuwa bai cika abin ba, sai a ce ya yi kafara. Mutum ya yi zihari, a ce a yi kafara. Mutum ya kashe mutum, a ce a yi kafara. To kaga waɗannan abubuwan dukansu shari'a abu ne ya faru sai ya ce ai kafara. Wani gurin kuma abu ne ya faru ya ce ai wannan abin ba a yi ba, sai a ce to yi mana tun da baka yi ba, biya abin tun da baka yi ba, an ce yi. Lam tabra adh-dhimma wa lam yasqut at-talab. Haka ne ba? Sai hadisi ahad ya zo. Barin abubuwan duka abu ne an ce yi ba kai ba, an ce maka to kai mana tun da ba kai ba, ba an ce kai ba, haka ne ba? Sai hadisi ya zo ya ce mutumin da a yinin azumi ya ci ya sha, to babu komai a kan shi, ya ci gaba da yin azumin shi. Nan ka ci abinci ka sha ruwa, asali azumin a ƙarye ike ko ba a ƙarye ike ba? A ƙarye ne. Tunda azumin a ƙarye ne, duk inda an ce yi ba kai ba, za a ce maka to yi mana tunda ba ka yi ba. Wannan asali in mun kiyasta kan sauran, zai rama azumin ko ba zai rama ba? Zai rama. Amma hadisin kuma ice babu rama ko aiko? Kaga wannan khabarul wahidi ne kaman khalafa al-qiyas. Menene qiyasin? Shine duk inda an ce yi baka yi ba, to a ce yi mana, baka yi yadda kamata baka yi. Nan ya ce baka yi yadda ya kamata ba, an ce amma yi ba komai. Sai su ce a'a, ta wannan ba bai dace da qiyasi ba. Me aka kai nufi da qiyasin? Tasarrufatu shari'i ne, yadda shari'a ke mu'amalantan abubuwa. Shine an duba za a ce to nan ma mutum bai yi abu ba, an ce mishi ya kare, an ce yi, nan an ce rama, to yaya nan kuma an ce ya bari? Sai su ce a waɗancan fahimtan ku ba daidai ba ne, wannan shi ma zai rama azumin. Sai wasu su ce maka to ba an ce ya ci gaba da azumin shi ba, su ce yi abin da ake nufin ba laifi a kan shi ne, ba laifi a kan shi, amma azumin zai rama. Wasu sun tafi kan wannan. Ina so mu fahimta ne, kar ka je ka duba an kawo hadisi kuma an zo an yi wani bayani ka ce ka duba ga hadisi kuma abin da suke faɗa. A'a, saboda ka fita cikin wannan rikicin ne ma kake karanta usul ɗin. In sun yi magana akwai abin da Suke nufi yanzu.
In akwai hadisi to kuma malami ya yi fatawa sabanin hadisi, kuma kai kana ganin wannan fa ya ga hadisin kuma yake, kai ka san hukuncin kin hadisi kuwa? Gane wannan hadisi ka gani ka ki, kai malami ka yi fatawa da sabanin hadisin, kaga wannan menene? Laqad jitum shay'an idda ne, ya zo da babba. Shine sai kar mutum ya yi irin wannan tunanin, ka ce dai to gashi na abin da muka faɗa, amma gaskiya ni ban fahimta ba. Baka fahimta ba ne, amma yaya mutum zai zo ya yi abu kuma ka ce ga hadisi kuma su ce kaza? A'a, in dai ka ce ga hadisi kuma sun yi kaza, kana nufin son zuciya suka yi. In ji wannan bayani? To mutumin da ya zo ya magana akan addini kuma yana da son zuciya cikin waɗannan abubuwan, to wannan mutumin
asali kenan amintacce ne akan abin da zai faɗa? Ba amintacce ba ne, sauran maganan shi ba za a karɓa ba kenan. Shine akwai abin da suke dogaro, shine wannan fahimtan. Mun ji wannan bayanin ba? Shine wani zai yi magana akan wannan abin saboda bid'a da son zuciya. Shine sai ga mutum zai ce hadisi ma wani lokaci za a ki aiki da hadisi. A wallahi ƙarya ne. Hadisi ba za a ki aiki da shi ba, fahimta ne malam. Fahimta ne malam. Ka san ai su Abu Ali Aljubba'i da sauran suna da afrah. Suna da afrah. Ka san farhu ko? Suna da jikoki da tattaba kunnuwa cikin musulmi. Har yanzu suna kan wannan bakar a sakaye khabarul ahad. Khabarul ahadi hadisi in ya saba da aqidar su sai su yi ƙoƙarin tunkuɗe hadisi. Wannan shimfida suke yi, yumahiduna ne. Shine mutumin da zai ce maka a'a hadisi ma zai zo wai malamai su ce wai ba za a aiki da su ba. Kun isa ko malamai wa ku asuwa kai malami wai baka wannan namba na abin nan lamba na girmamawa na malantan, wai baka malantan ka aikin banza ne in dai wannan ita ce fahimtanka. Saboda haka ba yadda za a yi a samu hadisi lafiyayye, kajin wajhul istidlal yayi daidai, babu shududi ya tabbata, kuma wai kubar hadisin a'a, wannan kun yi wa annabi shirka. Ashhadu anna muhammadar rasulullah ɗinku akwai matsala a cikinta. Mun ji wannan bayanin? Saboda haka wannan qiyasin da malike cewa idza khalafa al-qiyas, mu fahimta qiyasi akwai wadda yake invisible, istiqra ne zai baka fahimta kan wannan. Saboda wallahi manya-manyan littattafan usul fiqh kamar su ala ru'us ala rasihim jawami da Mustasfa na Ghazali da al-Qawati' fi illa da sauransu, waɗannan littattafan har takhrijul furu' ala al-usul da sauransu zaka karanta, amma wannan qiyasin yanzu wadda muka yi bayanin nan ko da kirka same ta a rubuce an yi bayani. In sun ce qiyasi shiru za a yi. To wannan an ba majalisin karatu ba za ka fahimta ba. Wannan yana cikin guraren da kai kana ganin ba tsantsi fa, a'a malam, kana cikin rami. In dai kana amfani da littafi kawai ba malami, to kana cikin rami. Akwai wasu guraren da mutum zai yi kwafsi. To mun ji wannan bayanin da kyau jama'a. To Allah ya sauwaka kuma Allah ya ba mu fahimta. Saboda haka idan khalafa al-qiyas, wannan mutum yayi zurfin tunani. Idan khalafa al-qiyas, wannan ba qiyasi wancan kadai ba, mafiya yawan lokaci ma wannan misalin da muka yi irin wannan qiyasin suke nufi. Idan khalafa al-qiyas nan. Mun ji wannan bayanin? Eh, mutum yanzu bai gama fahimta ba, haka ba za ka fahimta. Saboda wannan maganin kila za ta ɗan yi nauyi wa wasu. Kaga nan tamyidul wadih ne, da sunan littafin ma tamyidul wadih ne, kaga farko farko ne, amma kaga tambihin yana da kyau. Kaga wani ko bai fahimta ba, wani zai iya fahimta. Kai da baka fahimta ba ma, in dai ka zo ka tarar ga hadisi kuma ga fatawan da malamai suka bayar, kwakwalwanka tuni za su zai tuna. Sai ce fa oh, wannan fa shine abin da ake faɗa. Eh, akwai hujjan su a guri, ba haka kawai ba ne ba. Shine sai malam ya ce suratul mas'ala.
Suran wannan mas'alan, idza ta'arada khabarul wahid ma'a al-qiyas fa ayyuhuma yuqaddam. Kaji, idza ta'arada khabarul wahid ma'a al-qiyas, in khabarul wahid, hadisi ahad da qiyas sun yi karo da juna, fa ayyuhuma yuqaddam, to wanne za a gabatar? Al-aqwal fiha, kaga wannan inda aka sa lamba biyu ɗin nan, kaga bai dace da nan ba ko? Yawa. Al-aqwalu fiha, ikhtalafa al-ulama, malamai sun yi saɓani ala qawlaini, ga maganganu guda biyu, suna da ra'ayi biyu. Na farko, anna khabar al-wahid, shi hadisi ahad, muqaddam, shi a gabaci ike, za a gabatar da shi akan qiyasi. Wa bi hada qala al-jumhur, kuma mafiya yawan malamai sun tafi kan wannan. Na biyu kuma, anna al-qiyas, shi qiyas muqaddamun, shine za a gabatar, shine za a gabatar. Wa bi hada qala aktharu al-malikiyya, mafiya yawa cikin malikiya sun tafi kan wannan wancan hadisin da muka kafa hujja, kuma mun kawo misali da shi ma, wannan ra'ayin malikiya ne. Kaji kuka kaga irin wannan, kila shine wadda wani zai yi bincike a kai, ya ce to bari wannan ni zan yi bincike, istiqra ne, amma za ka yi, za ka ci kwakwa, ni za ka yi karatu ne, inda ka samu za ka cire, inda ka samu za ka cire, sai ka kawo misalai yadda malamai suke amfani. Za ka yi samu ilimi mai ɗimbin yawa, kuma za ka fahimci abubuwa da yawa. Kaga amma kaga kuma qiyasi ne, amma la ta qiyas al-mutabadiru lid-dhihni. Wa hiya riwayatun, kuma wannan riwaya ce tunqalu an Malikin, an naƙalce ta daga Malik. Kaga tunqalu bi sighati tamrid ne ya kawo, wanda shi Khalid Hamuda da yake bayani akan babin nan qiyas da inda yake cewa huwa qabla ma rawahu al-wahidu, akwai bayanan da yayi atafannada hadha al-qawla, ya ce wannan maganan da an ce wai Imam Malik ya ce khabarul wahid da qiyasi, wai qiyasi shine a gaba, ya ce wannan maganan ba haka ba ne. Maganan nan Imam Malik a mazhabin shi, a fahimtan shi, ba haka ba ne, sai ya bayanai shi. Wa ba'd al-hanafiyya, da kuma wasu cikin Hanafiya, wala siyama musamman min al-mutaakhirin, cikin wanda suka zo daga baya baya, mutaakhirin al-hanafiyyah kenan. Wa fihi qala sahib, kaga wannan sai a saka lamba ya sauka kasa. وفيه قال، سيأتي قال صاحب المراقي في أول باب القياس وهو قبل ما رواه الواحد، وهو أجا بحمل معلوم على ما قد علم الاستواء في علة الحكم، وإن تريد شموله لما فسد فزد لدى الحامل والزيد أسد، والحامل المطلق والمقيد وهو قبل ما رواه الواحد، وهو هنا إشارة القياس، وهو شيء قياسي قبل ما رواه الواحد، أقباتي إكي أكن خبر الواحد. Shine abin da ake nufi a gurin. Sai malai ce al'adillatu, dalilai, wal munaqasha, da kuma tattauna kan dalilan. Istadalla al-jumhur, su jumhuri suka kafa hujja cewa khabarul wahid muqaddamun ala al-qiyasi bin nass, sun kawo nassi, wal ijma' da ijma'i, wal ma'qul da dalili kuma na ƙwaƙwalwa. Amma nas wa nassi, hadisi na Mu'az lokacin da Maki sallam ya aike shi gari ƙasar Yaman, wanda ya ce taqaddama, bayani ya gabata. Kaga wancan hadisin da manzon sallam ya aike shi can, ya ce mishi da me za ka yi hukunci in kije? Bi kitabillah, littafin Allah. Yace in baka samu ba, fa bi sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sunnan annabi. Yace fa in lam tajid, baka samu fa, qala ajtahidu ra'yi wala alu, ba zan ma tsaya ba, kai tsaye ya ce zan yi ijtihadi. Shine sai manzon sallam ya dafi ƙirjin shi, sai ce alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillahi lima yurdi rasulallah. Sai sallama yi mishi addu'a au kama qala. Mahallu shahid a wannan hadisin, shi Mu'ad qaddama, ya gabatar da hukunci bis sunnati, qaddama al-hukma bis sunnati. Kaga da yake kitab,
In baka samu ba fa, ya ce sunna. In baka samu ba fa, ya ce zan yi ijtihadi.
Gabatar da sunnan da yayi ta nuna ƙarara cewa khabarul wahidi muqaddamun ala al-qiyas. Kaga wajhul istidlal din su kenan. ومنها خبر الواحد, sun ce ai khabar الواحد na daga ciki ala al-ijtihad. Minha khabar الواحد ala al-ijtihad. Khabar الواحد kan shi ma an gabatar da shi kan ijtihadin sa. Minhu al-qiyas, ya ce ai qiyas yana cikin ijtihadi ne. Mun ji wannan bayanin ba? Shine wa aqarrahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala dhalika, sai annabi ya tabbatar da shi kan wannan. Fadalla, sai ya nuna ala anna khabar al-wahid, shi khabar al-wahid muqaddamun ala al-qiyas, yana gaba da qiyasi kenan. Kaga wannan me suka yi? Sun ga ya ce kitab, in baka sa ba ya ce sunna, in baka sa ba ya ce ra'ayi, ra'ayi ijtihadi ne, min dhimn al-ijtihad al-qiyas. Mun ji bayani da suka yi ba? Yawwa, kaga inda suka zaƙulo dalilin su kenan. Shine in zaka kafa hujja da aya ko hadisi ko kanna suka duba ayan ko hadisin da kyau kafin ka ce wannan shine hujja, saboda wajhul istidlal in baka yi hankali ba wani lokaci zaka yi kuskure. Gashi aya ga hadisi, fassaran tsaf ya fita, amma ba zai shiga inda kake so ka cusa ba. Sai mutum ya lura. Wa amal ijma', amma shi ijma', as-sahabatu, su sahabbai, kanu yatrukuna al-ijtihad, suna barin ijtihadi, wal qiyas, da kuma qiyasin, idza ja'ahum al-khabar, in hadisi ya zo musu an rasul sallama, daga annabi, wa in kana ahadan, koda ahad ne, in dai sun samu hadisi to ba su amfani da qiyasi da ijtihadi. Wannan maganar da muka faɗa na baya, to tattaunawa, in abu yana da amfani za ku tattauna, in bai da amfani rabu da abin. Kaga lokacin da Buhari ya rasu, shin mutumin da akwai hakkokin mutane a kan shi za a yafe mishi waɗannan hakkokin ko ba za a yafe mishi ba? An tattai rikici kan wannan ba? To me amfanin shi? Bai da amfani. Saboda ko in an yi, in za a yafe, to ina ruwanka kai? In ba za a yafe ba kuma ba abin da ya shafe ka. Su mutanen da za ka yi musu bayani ba abin da za su samu. Lakinnahu laysa yufidu far'a ne. Fala tadhiq li faqdi far'in zar'a. Abun yana da amfani ka sa ka tattauna, babu fa malam ka je kai tasbihin ka kawai. Allah. Kin za ga wannan shi ma da sunna ne, wannan da sunna. An tada jijiyan wuya ana ta magana akan wannan matsalar. Wani wasu ma har matsala ta shiga tsakanin su akan wannan. Shi wancan kuma ya rasu. To me amfanin shi? Ku da kuke raye ba za ku gyara tsakanin ku ku rayu ba. Wa amal ijma', ijma'i ko, fasahabatu, su sahabbai, kanu yatrukuna al-ijtihad, suna barin ijtihadi, haka ne ko? Wal qiyas, da kuma qiyasi, da ja'ahum al-khabaru an rasul sallallahu wa in kana ahadan, hadisi ko da ahad ne, in dai sun samu daga ma'aikin sallallahu, to barin abin da ke na qiyasi da ijtihadi suke yi. Wa amal ma'qul, abin da kuma za mu gane ta ƙwaƙwalwa cewa shi khabarul wahid muqaddamun ala al-qiyasi, fa inna khabarul wahid, shi hadisi ahad, aqwa, shi yafi ƙarfi, fi ifadati dhann, gurin amfanar da zato. Wato in dai mun yi magana akan zaton da ya gabata, zan rajih da marjuh ɗin nan, ya ce na khabarul wahid shi yafi ƙarfi min al-qiyasi, akan qiyasi, li'annahu, sabida shi qiyas, afwan, haka ne, shi khabarul wahid yatawaqqafu ala muqaddimatin aqal. Shi muqaddimat ɗin shi, abubuwan da zaka gabatar gabanin ɗaukan hukunci ko kuma yanka hukuncin shi, su aqal, su suka fi karanci. Kaga wannan muqaddimat, wannan ibara ce mantiqiyya, ibara ce mantiqiyya. Tana cewa al-muqaddima, al-muqaddimatu al-ula, al-muqaddimatu ath-thaniya. Kuma irin waɗannan ibarat ɗin mushkil ne. Asalin muqaddima mataki ne ko kuma sababi ne wadda za ka yi amfani da shi saboda ka kai ga wani hukunci. Wannan shine biikhtisarin misali, wato khutwa aw sababun tastamiluhu hatta tasila ila hukmin. Wannan shine abin da ake nufi da al-muqaddimatu su. Saboda in sun ce muqaddima, kar ka ɗauka muqaddima sharar fage wadda in kana karanta littafi al-muqaddima, ba shi ba ne. Wannan kuma muqaddima istilah ne. Kun gane wannan bayanin ba? Yawwa. Misali, bi ikhtisar, Mutum ya ce ash-shamsu tala'at, rana ta fita. Sai ce idan an-naharu ja'a, kenan gari ya waye. Kaga wannan muqaddima nawa? Ɗaya ne. Me hukuncin? Gari ya waye mana. Sai mutum ya ce maka ai gari ya waye. Ah, me hujjanka? Ai rana ya fita. Rana ya fita, eh, gari ya waye, shikenan. To rana ya fita ita ce muqaddima, abin da ka gabatar ita ce matakin da ka ɗauka na farko. Misali, kashi ne yanzu zai kawo mana khabar wahid, kafin mu karɓa mu yi aiki da shi muna da muqaddima nawa? Su ce eh to kashi ya ce isnadin ya inganta ne, mataki na farko. Wajhul istidlal yayi na biyu. Babu karo ko? Eh, shikenan. Muqaddima nawa? Guda uku kamar yadda ya faɗa. Haka ne ba? Kaga maganar da suke yi gaskiya akwai iskali a ciki. Sun manatiqa ba? Logic shine ba? Shine wani wai shi zai tattaunawa, an ce mishi what are the fundamentals of logic? Sai haka yana kallon su. Shine kai wawa baka san kan abu ba kuma ka zo wai zaka tattauna da mutum. Sai ce aqallu mimma tatarakkabu min haythu ad-dalil li'annahu yatawaqqafu ala muqaddimatin aqall. Muqaddimat sun fi karanci, za ta tsayu ne kan muqaddima wadda ke fi karanci mimma tatarakkaba min haythu ad-dalil, wadda mimma yatarakkabu gurin abin da zai harhadu min haythu ad-dalil, gurin dalili ko kuma dalilantuwa li ifadatihi dhann, na ya baka kuma ya amfanar da kai hukunci na zato. Wa hiya shurut, kuma waɗannan abin da ake nufi da muqaddimat din malice su ne sharuɗan abubuwan da za su tabbata gabanin ka tabbatar da hukuncin. Sai mace fa muqaddimatu khabar al-wahid, muqaddimat matakan tabbatar da hadisi ahad. Na farko ingancin isnad, sihhatu sanad. Na biyu sihhatu dalalatil hadisi ala al-hukmi. Shin bayan ingancin isnadin hadisin yana nuna ga wannan abin da kuke nufi? Sihhatu dalalatil hadisi ala al-hukmi. Na uku adamul mu'arid rajih, ba dai wani abun da zai yi kekaro da wannan hadisin mai ƙarfi. Eh, shikenan, guda uku ne kawo. Amma muqaddimatul qiyas fa, na farko kaunu hukmil asli thabitan, hukuncin shi asalin ma tabbata tukuna, kaji ɗaya. Summa kaunuhu mu'allalan bi illa, kuma ya zama yana da illa shi hukun, wato shi wannan asal din mecece illar? Sai ce an takuna thammata illatun thabita, ita ce kamar yayi bayan tafsiri, ya zama akwai wata illa wadda ta tabbata ba a tafsiri ba.
An takuna thammata illa, ya zama akwai wata illa thabita tabbata bi ahadi turuqi masalik illa, hanyoyi da za a bi gurin tabbatar da illa al-mu'tabara wadda suke wadda an yi la'akari da su. Wannan masalikul illa hanyoyi, turuqu ithbatil illati, hanyoyin da zaka bi ka tabbatar da illa. Shi ne maslakul illa ma dalla ala illiyati shay'i mata ma hasala ijma'u fa sarihun mithlu
Fasababin falyatlu da sauran sahibul maraqi bayani. To maslakul illa
salaka salaka yado hanya ba maslak hanya, maslakul illa hanyar da zaka bi ka zaƙulo
illa ka ce wannan ita ce illa, wannan shine masalikul illati. Mun ji wannan bayanin jama'a? To ka san wannan karatun akwai saturation. Sannan na biyu, ka ji dai shi muqaddiman shi na farko ma rikicin da ke ciki. Na biyu, bayan da kace wannan ita ce illan ma, kaunul wasf al-fulani huwa al-illa, kasantuwan wannan siffan da ka cire huwa al-illa, ita ce illa. To kaga wannan ma wani rikici ne. An ce wasf sifa, kaga farko mutum me zai tana na da man'ud ne, na da man'ud ne, amma su kuma nan ba shi suke nufi ba. Mun ji wannan bayanin ba? Misali, wannan hadisin da kullum muke muka buga misali da shi, La tasumu yawm as-sabti illa fi mafturida alaikum, kada ku azumi yawm as-sabti, a ranar Asabar, illa fi mafturida alaikum, sai in dai bai kasance azumin farilla ba. Kaga wannan menene sifa? Zuwa yawm as-sabt, la tasumu yawm as-sabt, sabt shine sifa, haka ne ba? To ina mausuf? Shine sai kwakwalwanka kar yayi wannan tunanin. Nan ba na da man'ut ake nufi ba. Abinda za a gina hukuncin akan shi shine abinda suke nufi da sifan. Mun ji wannan bayanin? Yawwa. To a nan sai malaci kaunul wasl fulani huwa illa, kasantuwan wannan illan siffan shine illa, wannan ita ce illan, saboda Asabar ne illan ko a'a girmama Asabar ne illan, kaji? Lian al-awsafa, malaci saboda sifofi qad takunu muta'addida, zai iya zama ba ɗaya ba ne. Minha ma yu'tabaru biha, kuma cikin siffofin ma illolin akwai abin da za a yi la'akari da shi. Ma'ana ilal, akwai abin da mutum zai ce wannan ita ce illan, sai malamai su ce mashi to ai irin wannan illan ba a taba samu inda addinin Musulunci ko kitab ko sunna ko malamai sun yi bayani cewa irin wannan illan shari'a yana ɗaukan shi ya gina hukunci akan shi ba, su ce wannan ba a taba yi ba, saboda haka wannan illan ka ghairu mu'tabara. Mun ji wannan bayanin? Wannan suna yin haka a babin qiyasi ko yin i'tibar abin nan masalikul illati din. Sai na uku, kaunu hadha alwasf mawjudan fil far'. Bayan an gama wannan, kaga na asali ya an gama da shi ba, to shi far'u kuma, to wannan illan da ka faɗa akwai ne far' da a rassan. Na fudu kuma adamu wujudi fariqin bain al-asl wal far', a kada a samu abin da zai raba tsakanin asal din, tushen da reshen, wato kar ya zama qiyasun ma al-fariqi, shine abin da ake nufi. Sai ya ce istadalla al-fariq ath-thani, ɓangare na biyu wanda sun ce shi qiyas muqaddamun ala khabar al-wahidi, su kuma sun ce anna khabar al-wahidi, shi khabar al-wahid. To mun ji jama'a, shi muqaddimat na khabar na hadisi ahad da na qiyas, muqaddimat na wanne yafi yawa? Mun bayyana wannan ba? To kar dai ka zama imma'i, kar ka zama imma'i. Mun san imma'i? Ha, mutumin da an yabo to zai bi abin ne kawai. Haka ne ba? An ce 2 sai ma zai ce 2, an ce 3 zai ce 3. Kar ka yi majority carry the vote, kar ka zama haka. Abu in baka fahimta ba ka ce baka fahimta ba kawai, amma in baka fahimta ba kuma ka yi shiru, ma rabi har tijaratuka ne. Sai ce su sun ce khabarul wahid yahtamilu ghalat rawi, zai yi shi mai riwayan yayi kuskure, wa fisqihi, zai yi kuma ya zama mafasiki, wa yahtamilu nasakh, zai ya zama ma nasakh, shafe hukuncin ya shigo mai, wa takhsis, zai yi mai zama an keɓance wani ɓangare daga hukunci, wal majaz, kuma zai iya zama majazi ne ma baya nuna ga abin da kuka ɗauka. Bi khilaf al qiyas, banda qiyasi, fa innahu la yahtamilu illa khata at ta'lil, shi qiyasi baya ɗaukan wani abin da zai shigo masa sai na cewa yadda ka ɗauki illan nan kuskure ne, ba haka ba ne ba. Sai suka ce wa ma duk abin da kathura ihtimaluhu, abubuwan da yakan shigo masa nan in sun yi yawa, ad'af, shi yafi rauni, mimma qalla al-ihtimalu fihi, akan abubuwan da masu shigowa masa sun yi karanci. Zai yi ai naskhu ya shiga, zai yi ai kaza, wannan shine ihtimalat din. Wannan bisa ga wad dalilu idza tatarraqa alayhi al-ihtimal saqata bihi al-istidlal. Shine sai jumhur suka ce ajaba in anhu al-jumhur, jumhur sun ce hadhihi al-ihtimalat marjuha, wannan ihtimalat da kuka kawo duk ba su da ƙarfi, sun ce ala khilaf al-asl, kai sun ce ba kuma bi asali ba. Yaya za ku ci za ku kawo waɗannan ihtimalat? Me suke nufi da wannan? Abin da suke nufi ba, misali mutum a ce maka ka san wannan? Eh, ban sani ba. Ka san wane kaza? Ai wannan yaron shi ne. Kaga tunda an ce wannan yaron shi ne, almutabadiru ila dhihni menene? Yaron shi na cikin shi ba? Sai mutum ya ce ka a'a, to ai akwai yaro na zina, akwai yaro na kaza. Waɗannan ihtimalat, sai wancan mai zai ce kai wannan baka da kan gado.
Saboda waɗannan ihtimalat ne marjuha ala khilaf al-asli ba. Shine sai suka ce waɗannan ihtimalat ala khilaf al-asli. ثم إن هذه الاحتمال تريد على القياس. Sun ce to ai wannan ihtimalin kuma ma bacin ala khilaf al-asli ma ita qiyasin kanta ma waɗannan ihtimalat zai iya shigo mata. Me yasa? Idza kana asluhu thabitan bi khabar al-wahid, in dai tushen shi ya tabbata ne asal din da khabar al-wahid ne kuka ɗauka, sun ce to ai nan gidan jiya ne. Wa huwa al-aghlab, sun ce ma shi yafi yawa, saboda hadisi a su suka fi yawa ai ko. Warajihu, sai malaci abin da yake shi yafi rinjaya, qaulul jumhur, maganar da jumhuri suka faɗa. Daga malam ya tarjihi, bai bar mu a cikin duhu ba. Saboda lokacin mu sai a nan ba. Darasin mu na gaba in mun zo sai mu tashi kan al-mabhath al-ashir, khabar al-wahid fi al-hudud. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Muna tawassuli da karatun da muka yi, Allah ya faɗaɗa mana fahimta, Allah ya sa mu zama masu fahimtar abin da muke karatu kuma masu aiki da abin da muke karatu. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, ya nisantar da duk abin da muke tsoro daga gare mu, ya ba mu zaman lafiya da lumana da arziki masu yawa masu alheri. اللهم يسر أمورنا واختم بالصالحات أعمالنا. ربنا اغفر لنا وارحمنا وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الفردوس مع الأبرار يا عزيز يا غفار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا واسعا وعملا متقبلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.